Kuma ni Krista ne. Abin ya wuce cece kuce ma yanzu. So dalilin da ni na so ni in tashi magana, naga akwai buƙatar na yi magana, shine na ɗaya, ni ina Borno ne, kuma sanin kanku ne Borno yana ɗaya daga cikin state da yana cikin danger zone na Boko Haram. Babba daga ciki ma Borno ne. Ba wani jihar da an yi kashe-kashe na Boko Haram kamar Borno State, babu. Kuma har yau suna nan suna cikin Borno State, su ne da jeji har yau. Kuma ina nan a Borno State tun da aka fara faɗan Boko Haram har yau. Ƙarshen ma ina Borno State, ba wai ma ina Borno State a cikin birnin Maiduguri ba, balle a ce ina jin labarin abubuwan da suke tafiya ne. Ina ƙauye ne, kuma ni Krista ne. So maganan da ake cewa na kashe, ana kashe Kristoci, ana ya dame ni. Dalilin da ya dame ni shine da mu da Musulmai duk muna cikin wannan masifan tare, kuma dukkanmu ana farautar mu ake yi. Da Krista da Musulmi duk farautar mu ake yi. Mafi yawa ni zan ba da labarin a nawa gari yanda abubuwa suke tafiya. Wallahi mafi yawan mutanen da ake kashewa a gona, mafi yawan kashe-kashen da ake yi, wallahi Musulmai ne. Idan an kashe mutane ya kai 10, ba za ka samu Kirista ya kai huɗu a ciki ba, sai dai ka samu ɗaya ko biyu, wasu lokuta ma babu. Maganan gaskiya ne ai, in ta zo ta gefen gaskiya a faɗe ta. Ba wai za su ce mana wai ana kashe Kirista za su kawo mana ɗauki, sai mu Kiristan mu ji kaman wai ana son mu za kawo mana ɗauki ba. To amma sharrin da aka yi ma yan uwanka kuma fa? Muna ci muna sha tare da Musulmai, muna zama a gurin ɗaya da Musulmai. Kuma wannan magana yana so ya nuna cewa su ne 'yan ta'adda. Gaskiya ne cewa ƙungiyoyin ta'addancin nan Musulmai ne, amma kuma abin da mutane ya kamata su sani shine mutanen nan sun fi targeting Musulmai mafiye da Krista yanzu. Lokacin suka fara abun su, abu ne wanda ana so a cire Christianity ne a ƙasa. Da abun hakan bai yiwu ba, sauran yin Musulmai yan uwansu ba su ba su haɗin kai ba, sai abin ya zo ya zamanto su sauran Musulmai ɗin ne ma sun zama manyan abokan gabansu. Yanzu in ka duba, wallahi a wurinmu wayanda suke cikin 'yan tsaro, kama daga vigilante zuwa Civilian JTF da hunters, kamar ni a garina kashi 90 ko kuma 85 a cikin Musulmai ne gaba ɗaya. Kuma su ne suke zuwa bakin daga su ba da ransu, ana kashe su kuma a bakin daga. Ka yi statistic ɗin, za a kashe mutane 10, 15, ba za ka samu Christians guda biyar a ciki ba. 10 wannan ba za ka samu Krista guda uku a ciki ba. Shekaran jiya nan, kwana ukun da ya wuce, Boko Haram sun kashe mutane guda huɗu, sun tafi da mutum ɗaya. Gaba ɗaya ba Musulmi, ba Krista a ciki, Musulmai ne gaba ɗaya. Sun kashe mutane huɗu, zan sake faɗa, sun kashe mutane huɗu a ƙauyenmu anan. Sun ɗiba yan uwanmu guda huɗu, amma gaba ɗaya ba Krista a cikin, Musulmai ne. So ka gaya mini, idan za a yi statistic, ba wanda Boko Haram yake bari ba. Amma idan za a yi statistic yanzu, ka duba mutane da aka kashe kwanaki a Chadi, wanda suka je noma a Chadi, wajen mutane 45 ne ko 50 da wani abu ne. Ban ji akwai Krista ko guda ɗaya a ciki ba. Duk wayanda aka kashe daga garin da nake anan, wanda suka tafi noma a can, gaba ɗaya Musulmai ne. Wayanda kuma aka kashe a Maino ne, wani wuri haka, guda 43 ne ko 44 ne, still ba Christian ko guda ɗaya a ciki. And yanzu kai kuma kana so ka ce mini cewa ana kashe Christians da yawa, saboda shine za a kawo ɗauki. Idan sun ce mana ana kashe talakawa, eh, mun yadda ana kashe talakawa, amma kuma ana kashe Christians kawai suna so su kawo wani ajandan su ne wanda za su yi abin da ransu yake so. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan ba abin da ka karanta a jarida bane, ina faɗa ne a inda nake gani, abubuwan da nake gani da idona. Wannan shine gaskiyar magana. Idan kai Krista kana jin wannan magana ba zai maka daɗi ba, wannan shine gaskiya. Kai idan yanda yake faruwa a gefenka, ka je kai statistic naka ka kawo. To wannan shine gaskiyar magana, because Musulmai sun fi mu yawa anan. Duk da mu ma muna da yawa, amma Musulmai sun fi mu yawa. Yau idan aka kawo hari, a cikin mutane 1000, idan a ce 400 ne Krista, 600 Musulmai ne. Yau idan aka kashe mutane 10, to shida a cikin Musulmai ne. Domin mutanen nan ba wai suna ce waye Krista mu kashe, waye Musulmi mu bari ba, gaba ɗaya haɗawa suke su kashe. Muna ji muna gani, abokanan mun da mun tashi tare Musulmai da yawa aka kashe. Wani daga ya je gona ya dawo an kashe shi. Ba wai ba a kashe Christian ba, Christian din ma ana kashewa,